Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban sabon labarinmu mai suna Rikicin Masoya na marubuciya Rukayya Ibrahim Lawal, wacce aka fi sani da Ummu Intisar.
Tare da ni mai gabatar muku Hauwa Muhammad Sani, Momin Dija. A Jami'ar Bayero University Kano, da misalin ƙarfe 12 na rana. Tafiya take cike da natsuwa tana rungume da wani fayil a ƙirjinta. Da alamu takardu masu muhimmanci ne a ciki. Cike da natsuwa take tafiya yayin da fuskar take ɗauke da fara'a. Lokaci zuwa lokaci takan yi smiling, wanda haka ke ƙarawa innocent face ɗinta kyau. Da dukkan alamu tana tunanin wani abin da ke sanya ta nishaɗi ne. Bata yi aune ba, kawai sai ji ta yi ta yi arangama da mutum. Takardun da ke hannunta duk suka watse a ƙasa. Kallo ɗaya ta yi wa gayen ta ɗauke kai tare da durƙusawa tana tsince takardunta. Shi ma saurayin sunkuyawa yayi ya durƙusa a gabanta suna facing juna. Yana taya ta tsince takardun. Ɗago dara-daran idanuwanta ta yi ta zuba mishi su. Da zummar za ta yi masa magana, amma sai ta kasa. Wani irin kwarjini ya yi mata, ga kuma ƙirjinta da ta ji yana harbawa da ƙarfi. Shi ma kyakkyawan saurayin hakan ce ta faru da shi. Da ƙyar ya iya buɗar baki ya ce, "Ki yi haƙuri 'yar budurwa, wallahi ban lura da ke ba ne. Sai ji na yi mun yi arangama, ki yafe min." A lokacin har sun kammala mayar da takardun cikin fayil ɗin. Ta miƙe da zummar wucewa ta jiyo sassanyen muryar shi yana ba ta haƙuri. Sabrin kasa ɗaga ƙafarta ta yi saboda wani abu da ya tsigar mata tun daga kanta har cikin ɗan yatsanta na ƙafa. Ƙoƙarin saita nutsuwarta ta yi, sa'an nan ta wuce da ɗan sauri ba tare da ta waiwayo shi ba. Haka saurayin ya ci gaba da tsayuwa a gun. Ya ma rasa wane yanayi yake ciki. Gabaki ɗaya yarinyar ta tafi da imaninsa. Dafa kafaɗarsa da aka yi shine ya dawo da shi hayyacinsa. "Asim, me kake yi tsaye a nan kuma? Daga cewa ka yi mantuwa a hall zaka je ka ɗauko shine ka maida gari naka?" Abokinsa Ashik ya faɗa. Murmushi Asim ya ce, "Ba komai friend, mu je na ɗauko sai mu wuce ko?" Ya ƙarashe zancen da tambaya. Shi ma Ashik ɗin murmushi ya yi duk da bai yarda da cewa ba komai ba. "To" kawai ya ce suka juya zuwa hall inda suka kammala lecture 5 minutes da suka wuce a ciki. Ita kuwa Sabrin takawa ta yi zuwa bus stop na jami'a a ƙafa. Sauri kawai take ta ƙagu ta ganta a gida. Ta ƙagu ta ɗora idonta a kan Lily Guy. Haƙiƙa ta yi missing ɗin shi sosai. Sai gashi Umma ta mata waya ta sanar da ita ya zo. Shi yasa take ta murmushi idan ta tuno yau za ta sha dariya sosai. Tun daga Lily Guy ɗinta ya zo, akwai hira yau. Bas ɗin ta shiga zuwa gida kamar kullum. Da fara'a ta shiga gida, tun daga ƙofar shiga falo take ƙwala mai kira. "Lily Guy, kana ina? Ka zo, gani na dawo." Ta faɗa a daidai lokacin da ta murɗa handle ɗin ƙofar falon. Lily da yake kicin yana taya Umma aiki tare da sanya ta nishaɗi ya jiyo muryar Sabrin tana kiran shi. Da gudu ya ƙaraso falon, hannunsa riƙe da ludayin miya, yana faɗin, "You are highly welcome, my angel. Sabrin, I miss you a lot." Murmushi ta yi tana faɗa, "Lily na, I'm badly miss you. Ya su mama da Bros JB, da fatan suna lafiya?" Kafin ya amsa mata ta kuma jefo mai tambaya, "Me kake yi da ludayin miya a hannu?" "Umma nake tayawa aiki a kicin," ya faɗa. Nan fa hira ta kacame, dama Lily iyayen surutu, wanda ko ba a tambaye shi ba zai faɗa bare an tambaye shi. Bayan ya ɗauko littafin da ya manta a hall suka fito tare da shi da Ashik. Kai tsaye gun motarsa suka nufa da nufin zuwa gida. Sai dai a yau baya jin zai iya driving. Fuskar yarinyar nan ta ɗazu kawai yake gani tana gifta mishi. Saboda haka ya ce, "Ashik, ka yi driving ɗin, ba zan iya ba." A kasalance ya yi magana. Ashik ya lura amininsa na da wata damuwa a yau, amma ya ƙi sanar da shi. Don haka ba gardama ya karɓi muƙullin saboda ya lura aminin nasa baya tare da nutsuwarsa a yanzu. Jan motar ya yi zuwa gidan su Asim da ke ƙofar Gadon Ƙaya. Suna ƙarasawa dab da gate ɗin ya danna horn, da gudu mai gadi ya zo ya wangale masu gate ɗin. Katafaren gidan ya shigar da motar ciki. Sai da Ashik ya daidaita tsayuwar motar sa'an nan ya dubi abokinsa wanda har lokacin bai ma san motar ta tsaya ba, saboda ya yi nisa a tunaninsa. Girgiza kai Ashik ya yi alamun tausayawa. Yana lura da abokin nasa tunda suka shigo mota har suka iso gida bai ce uffam ba.
Sai faman tunani yake, yana ta zabga murmushi shi kaɗai. Dafa kafaɗar shi Ashik ya yi, firgit ya dawo daga duniyar da ya faɗa ta tunani, tare da begen yarinyar da a yau ya fara ganin ta. "Mun zo gida, sai ka sauka daga motar ko?" Ashik ya faɗa tare da fita ya zagaya ya buɗe wa abokin nasa murfin motar, kana ya miƙa mashi makullin. Ya yi masa sallama. Tare da zaro nashi makullin a aljihu ya ja motarsa da ya bari a gidan ya fice. Cike da tausayin amininsa duk da bai san damuwarsa ba. Sabrin kuwa hira suka sha sosai ita da Lilinta. Ba su suka tashi ba sai da aka kira azahar, sa'an nan ya tafi masallaci. Ita kuwa ta ɗauki jakarta ta shige ɗakinta don yin sallah. Da ya dawo masallaci ne suka zauna suka ci abinci a tare cike da ƙaunar juna suna 'yar hirarsu. Har Umma na tsokanar su da cewa ko 'yar gida za a yi ne Lukman? Dariya ya saka ya ce, "Me kika gani ne, Umma?" Ta ce, "Na ga wannan shaƙuwar taku kai da ƙanwarka ta yi yawa. Gwanda mu haɗa ku aure kawai mu huta da wannan shagwaɓar da ake yi wa Lili." Sabrin da kunya ta gama cika ta cire hannunta daga abincin ta yi ta miƙe ta bar gurin. Har ta kusa kai ƙofar ɗakin ta sa'an nan ta waiwayo ta ce, "In dai da Lili na ne na yadda da wannan haɗin, ko yau ma a yi." Tana gama faɗa ta shige ciki da gudu tana dariya. Umma da Lukman suka sa dariya. Umma ta ce, "Shaƙiyiya, ki dawo mana, miye na guduwa bayan kin faɗa?" Asim kuwa tunda ya ƙarasa falo bai tarar da Mom ba. Kai tsaye ya wuce zuwa ɗakinsa ya faɗa kan luntsumemen gadonsa. Da ƙarfi ya rintsa idonsa don har yanzu hoton yarinyar ke masa gizo a ido. Yana tuna yadda suka yi arangama da ita. Sanye take cikin wata doguwar riga black, ta ɗora white hijab iya gwiwa a kai. Ga dukkan alamu yarinyar tana da kamun kai da natsuwa. Ganin farko da ya yi mata ya ji a ranshi cewa ya samu kalan matar da yake so ya aura. A ranshi yana addu'a Allah ya sa su sake haɗuwa. Haka ya ci gaba da saƙe-saƙe da har aka kira azahar ya tashi ya ɗauro alwala ya wuce masallaci don yin sallah. Sai around 11 o'clock sa'an nan Sabrin ta gudu zuwa ɗakinta don yin bacci. Saboda tun ƙarfe 9 na dare da Lili ya shigo gidan suka ɓarke da hira. Har su Umma da Abba suka gaji suka je suka kwanta. Ya rage saura ita da Lili, yanzu ma guduwa ta yi, bacci ya dame ta. Haye ɗan madaidaicin gadonta ta yi ta kwanta, sai dai me fuskar gayen nan na ɗazu kawai take gani tana mata gizo. Sai kuma ta fara tunani, wane ne shi? A makarantar yake kuwa? Ni ban taɓa ganin sa ba sai yau. Can kuma ta ja wani uban tsaki. To ni ko ma wane ne ina ruwana da shi? Aikin banza kawai, mutane ba kwa kallon gaban ku idan kuna tafiya. Ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Sai dai fa kamar wasa ta kasa yin baccin, duk juyin da za ta yi fuskarsa take gani. Tsaki kawai take bugawa. Wannan wace irin masifa ce? Janyo fulo ta yi ta tura kanta ciki ta danne, a haka bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Asim ma haka ya kwana a daddafe, da ƙyar ya ga safiya ta waye. Tun around 7 Asim ya fito daga sashen shi a shirye tsaf don zuwa makaranta. Duk da cewa sai 10 suke da lecture, amma ya ƙagu ya gan shi a makaranta, yana so ya ƙara ganin yarinyar jiya. Gaban falon su ya fito ya tarar da Mom and Dad suna zaune a kan dining suna breakfast, saboda Dad ma zai fita gun aiki da wuri yau. Ƙarasowa ya gaida su cike da ladabi, kana ya juya da zimmar fita. Mom ce ta yi saurin cewa, "A'a Asim, yau wane irin sauri ne kake haka? Ba za ka tsaya ka yi break ba?" Murmushi ya ce, "Mom, ki bar shi, za na ci a school, ina sauri ne, muna da lecture 8." Dad ya ce, "Oh boy, da sauran time fa. Yanzu 7:05, za ka iya yin break kuma ka ƙarasa makaranta a kan lokaci. Tunda da motar ka za ka tafi." Ba dan Asim ya so ba haka ya juya ya ɗane dining ɗin. Mom ta zuba mishi abinci ya fara tsakura yana ci. Amma gabaki ɗaya hankalinsa na makaranta, ji yake kamar ya yi tsuntsu ya dira a can. A gaggauce ya yi break ɗin ya tashi ya fice cikin hanzari ya suri mota sai jami'a. Yana shiga gate ɗin ya ɗan taɓa tafiya kaɗan, sai kuma ya yi parking nesa kaɗan da gate. Daidai inda zai iya hango masu shige da fice ta gate ɗin. Ya kashe motar ya fito ya yi tsaye a bakin motar ya kafa gate ɗin da ido. Yana kallon masu shige da fice ta gate ɗin. Ita kuwa Sabrin sai around 8 ta farka daga bacci, kasancewar yau sai 10 take da lecture. A kicin ta samu Umma tana shirya break, ta taya ta aikin da suka kammala. A nan ƙaramin falon su suka ajiye kayan abincin akan center carpet. A natse suke break ɗinsu suna taɓa hira sama-sama. Abba, Umma da Nasirin.
Ƙanwar Sabrin 'yar 13 years. Sai Sabrin su ne a falo, kasancewar 'yan maza ba a gidan suke kwana ba. Bayan sun kammala break ɗin, Sabrin ta wuce ɗakinta ta yi wanka, ta yi shirin zuwa makaranta. Falo ta fito ta samu su Umma suna taɓa hira da Abba. Kuɗi ta karɓa a hannun Abba tana ƙarewa falon kallo bata gan shi ba. Duk sai ta ji ta damu, har ta ɗaga ƙafa za ta fita, sai kuma ta tsaya tana tambayar Umma, "Wai ni kam Umma, Lili Guy bai shigo ba har yanzu?" Cike da damuwa ta yi zancen. Murmushi Umma ta yi ta ce, To ta wajen Lili bai shigo ba, tunda baki damu da sauran yayyunki ba, ta Lili kawai kike. Alhaji, ina ganin fa 'yar gida yarinyar nan ke so a yi. Ta ƙarashe maganar ta tana duban Alhaji. Tana 'yar dariyar jin daɗin yadda Sabrin ke damuwa da yaron ɗan uwanta. Murmushin yaƙe kawai Sabrin ta yi ta ce, "Ni zan tafi." Ta ja ƙafarta ta fice daga ɗakin yayin da iyayen nata suka bi ta da addu'a. Har 8:50 ta yi, Asim na tsaye a gun yana ta zuba ido yana jiran ya ga ta inda za ta ɓullo masa, amma shiru. Yana nan tsaye cike da damuwa sai ga kiran Ashik ya shigo wayarsa. Sai da ya ɗan yi jim kafin ya ɗaga. Bayan sun gaisa Ashik ke cewa, "Ka shirya ne? Ga ni na hanyar gidanku, zan zo mu wuce makaranta." "Ai ni ina makarantar tun ɗazu, sai ka shigo kawai," ya faɗa a cikin yanayin damuwa. Sa'annan ya katse wayar ba tare da ya jira cewar Ashik ba. Cike da mamaki Ashik ya kalli wayarsa, a ransa ya ce, "Ni Asim zai katse wa waya? Gaskiya ba lafiya ba." Juya motarsa ya yi tare da ƙara mata sauri ya nufi jami'ar kai tsaye. Yana ƙarasowa cikin makarantar har zai wuce ya hango Asim ya nufi can. Bayan ya ƙarasa gun sun gaisa, kowanne ya hau motarsa suka ƙarasa bakin hall inda za su yi lecture a ciki. Ashik yana son ya tambayi amininsa me ke faruwa da shi, amma kwata-kwata bai ga fuska ba. Shi yasa ya yi shiru. Amma abin na damunsa sosai. Sabrin kuwa kafin ta bar ariyar su sai da ta tura wa Lili saƙon barka da safiya, sa'an nan ta wuce. Around 9:40 ta ƙarasa cikin jami'a, kai tsaye ta nufi hall inda za ta yi lecture. Da ta zo daidai gun da suka haɗu da gayen jiya sai da gabanta ya faɗi. Nan ta shiga tuno abin da ya faru jiya. Abin ya tsaya mata a rai. Sauri ta yi ta wuce gurin zuwa hall ɗin. Sai biyu suka fito, amma tsakani da Allah ba abin da Asim ya kama a ciki, duk abin da aka koyar da su tunani kawai yake. Yinin ranar a haka Asim ya yi shi ba walwala, ko da ya koma gida ma haka ya killace kansa a ɗakinsa yana ta fama da tunani. Ita ma Sabrin irin hakan ce ta faru da ita. Sai faman tunani take yana yi mata gizo. Ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta yakice tunaninsa a ranta, amma ta kasa. Da ta gaji kawai sai ta fito falo tana hira da su Umma. Sai ga Lilinta ya shigo, nan fa hira ta dawo sabuwa. Hakan ya taimaka sosai gurin rage mata tunanin da take fama da shi. Washe gari Asim ya kuma aikata kamar yadda jiya ya yi, nan ma shiru bai ganta ba. Damuwarsa ta ƙaru ta yanda har ya kasa ɓoye ta sai da ta bayyana a fuskarsa. A haka Asim ya shafe tsawon sati ɗaya yana tsayuwa a ƙofar gate ɗin jami'ar saboda ya ganta. Amma ko mai kama da ita bai kuma gani ba. Saboda haka ya shiga matsananciyar damuwa, gashi baya son sanar da kowa halin da yake ciki har sai ya samo ta. Ashik ya yi juyin duniyar nan Asim ya gaya masa damuwarsa, amma ya ƙi. Sai cewa yake ba komai, ya dai taya shi da addu'a kawai. Ganin hakan ya sa Ashik ya duƙufa da addu'a yana nema wa amininsa sauƙi a gurin Mahalicci. Mom ma ta fahimci kamar wani abu na damun ɗan nata a kwanakin nan. Hakan ya sa ta tarar da shi har ɗakinsa take tambayarsa, "Me ke damun ka son? Kwana biyu na daina gane maka. Ko gurin ɗaukan karatun addinin da kake zuwa da dare yanzu ka daina. Meye matsalar?" Murmushi ya ƙirƙiro ya yi kafin ya ce, "Ba fa komai Mom, kawai yanayin karatun namu ne kwanan nan sai a hankali." Da yake mom ɗinsu ita bata cika damuwa da komai ba, bata saurin fahimtar damuwar yaranta. "Shikenan, tunda ka ce ba komai, dama abin da ya kawo ni kenan, bari na tashi." Abin da ta ce kenan ta miƙe ta bar ɗakin. Ranar ma a haka ya kwana, tunani ya fara haddasa masa ciwon kai. Sabrin ma zuwa lokacin ta kasa mantawa da gayen. Tunaninsa ya tsaya mata a ƙwaƙwalwa, hoton fuskarsa ya kasa ɓacewa a idanunta. Ko yaya ta yi shiru ko na minti 5 ne sai ta tuna da shi. Sosai take jin haushin hakan a ranta. Ita kaɗai za ta yi ta faɗanta tana cewa, "Ni ka rabu da ni, ka fita harkata."
Daga ganin ka sau ɗaya sai ka manne a tunanina. Umma ce zaune a falo tana tunani, har yanzu bata ga wulgawar Sabrin ba, kusan awa 4 kenan da ta dawo daga makaranta. Kwanakin nan ta bar gane kan yarinyar, da ta dawo zata ƙule a ɗaki ita kaɗai. Idan dai ka ganta a waje, to Lukman ne ya shigo. "Sabrin, Sabrin, Sabrin!" Umma ta ƙwala mata kira har sau uku. Sai ga ta ta fito da hanzari tana faɗin, "Gani Umma." "Me ke damun ki ne kwanan nan? Me yasa kike ƙulewa a ɗaki ke kaɗai?" Umma ta jero mata tambayoyin. Har ta buɗi baki za ta yi magana suka ji ana sallama a ƙofar ɗakin. Dukan suka maida dubansu ga ƙofar shigowa. Shine abin da Umma ta faɗa. Lukman ne ya shigo ɗakin da fara'arsa, ai kuwa Sabrin ta hau murna. Bayan sun gaisa, Umma ta shige ɗakinta ta bar su a nan. Dalilinta na yin hakan wai tana ba su dama ne don su daidaita kansu. Hira suka shiga yi. A nan Sabrin ke cewa, "Lilina, ina da tambaya." Ya ce, "Ina jin ki, Allah ya sa na sani." Nan fa fuskarta ta sauya zuwa damuwa. Ta kalle shi ta ce, "Wai me ke saka mutum ya ji yana damuwa da wani mutum, ko kuma ya dinga tunaninsa ba dare ba rana, har ma ya ji yana tsananin buƙatar ganin wannan mutumin a rayuwarsa?" Dariya sosai Lili yayi kafin ya ce, "Waye ke yin hakan kuma a kan wa? Kai dai ba ruwanka, kawai ka bani amsa." Yayi murmushi sa'an nan ya ce, "So kenan. Wannan na nufin kina tsananin ƙaunar wanda kike jin irin wannan feelings ɗin a kansa." Ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta zazzaro ido waje tana faɗa, "Ina, ba zai yiwu ba, ba zan taɓa yadda ba. So kuma?" Sai girgiza kai take. Duk ta ruɗe, miƙewa ta yi kamar an tsikare ta da allura ta bar falon da gudu. Lukman na kiranta amma bata ko saurare shi ba. Murmushi Lili yayi yana jin wani farin ciki a ransa. A bayyane ya ce, "Allah ya sa abin da nake tunani haka ne. Da na fi kowa farin ciki." Yana rufe bakinsa sai ga Yaya Abbas ya shigo gidan, babban yayan Sabrin. Zama yayi suka ci gaba da hirarsu ta duniya. Sabrin kuwa tana ɗaki, abin duniya duk ya dame ta. Amsar da Lili ya bata kawai take ta jujjuyawa a ranta tana faɗan, ba zai yiwu ba. Daga ganin farko sai a ce na kamu da soyayya? Ina? Idan ba son sa kike ba, miye na damuwa da son sanin wane hali yake ciki da kuma yawan tunaninsa da kike? Wata zuciyar ta faɗa mata. Tsaki ta ja ta miƙe tana faɗa, zama yin wannan tunani ma ɓata lokaci ne. Don haka ta nufi ɗakin Umma don ta gyara mata shi. Wasa-wasa ƙaramar magana ta zama babba. Asim ya zama shiru-shiru, baya son zama cikin mutane. Kullum idan yana gida sai ya ɓoye kansa a ɗaki. Idan makaranta ne baya son shiga sabgar kowa ko kuma ya daina gane abin da ake koyar da su. Sai faman tunani da yake. Gashi ya rasa ta inda zai fara neman ta. Shi bai san wane department take ba bare ya ce zai je can. Idan ma ya san department ɗin su, bai san level nawa take ba. To ta ina ma zai fara? Asim yake wannan tunanin wata ranar Monday bayan sun fito daga lecture farko. Kamar an ce ɗaga kanka, daga nesa ya hango ta tana tafiya tare da wasu 'yan mata guda biyu. Sun saka ta a tsakiya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarin mu na gaba.